Za ka yi asuwaki, to ana samun ijaba a addu'a. Idan mutum zai asuwaki, yana samun ƙarfin gaɓoɓi na jiki. Mai asuwaki yana samun ƙarfin mazakuta. Ko mace ce take asuwaki, tana samun ni'ima ta mata kuma da ƙarfin sha'awa. Asuwaki yana da muhimmanci sosai. In mutum yana asuwaki baya samun matsala ido. Sannan asuwaki yana kwashe warin baki. Ko da mutum yana da cutar wari ɗinnan na ciki da baki, duk wankewar da mutum zai wani sai kaji ya yi wari a bakinsa. To in an lizimci asuwaki, Allah yana kawar da wannan sosai. Ko yaro ƙarami ne, in dai za a lizimta a bashi asuwaki yana yi, to zai zama nutsatstse, shiryayye. Ba dai maganar a ce yaro baya son zuwa makaranta ba. Kuma mai karatu yana amfani da asuwaki zai samu fahimta. Ba dai a ce mutum yana asuwaki ai karatu ya kasa ganewa ba. Yana da fa'idodi da yawa. In ga mai Zawajir Haisami a littafin Zawajir, sai da ya lissafo fa'ida fa'ida ta asuwaki guda 82. Kowace ɗayan ka ji ta muhimmi ne, ba ƙananan fa'idodi ba ne na lafiyar jiki kawai. Mai asuwaki yana samun kyakkyawan halaye, yana iya ɗaukan ɗabi'o'i ko ba zai irin ka kasa ɗabi'a kaza. Da mutum zai zama mai fushi, baya iya daina fushi. Kullum yana da matsala, shi ya rasa yadda zai, da zai lizimci asuwaki a hankali a hankali zai ji ya daina fushin. Muhimmi ne asuwaki, a dinga kulawa da shi. Kuma ma ko ba komai dai asuwaki ainihin aikin Annabi ne, kuma ya yi umarni da asuwaki. Eh, amma Manzon Allah a wani hadisi yana cewa Jibrilu bai gushe ba yana zuwa min daga Allah yana daɗa bani wasiya da yin asuwaki. Ya Rasulallah, Allah ya ce kai asuwaki, kai asuwaki, kai asuwaki. Har manzo ya ce ni ban gushe ba ina karɓar wasiya ina yin asuwaki har na fara tsoro akan haƙorana kar su gaggaɓe, in ji Manzon Allah. Saboda haka 'yan uwa mu riƙe asuwaki da kyau. Kuma babban ma fa'idarsa dai ai sunnar Annabi ce. Ko da zai bar duniya me yayi? Ai an ji wajen tarihin wafatin Annabi ko? A lokacin yana kwance a kan cinyar Sayyida Aisha ma sai da ya asuwaki.